Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin Naji Na Gani daga nan babban birnin tarayya Abuja, filin wasan Moshood Abiola da ke cikin ƙwaryar Abuja. A daidai wannan lokaci da ake yini na biyu na zanga-zangar lumanar neman kawo ƙarshen tsadar rayuwa a Najeriya gabaki ɗaya. An ga wannan zanga-zangar da ya fara jiya ya yi armashi a wasu sassa daban-daban na Najeriya, daga birnin tarayya Abuja, inda a dandalin Eagle Square aka samu ƙawanya na jami'an tsaro, a Kano aka samu an fasa shaguna da dai sauransu, kuma masu zanga-zanga suka ce ba za su daddara ba ko da wani irin mataki gwamnati ta ɗauka a kansu, musamman ganin cewa ana cikin wani yanayi a cikin ƙasar. Yanzu a daidai inda muke, filin wasan Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja, za mu kawo muku waɗanda suka hallara a wannan wuri domin ci gaba da wannan zanga-zanga a yini na biyu. Bari mu fara da sada ku da wata mata wacce a jiyan nan aka harba mata barkonan tsohuwa, ganin cewa tana riƙe da jariri. Yanzu bari mu fara da yin magana da ita. Barka da wannan.
Barkanki dai.
Sunanki?
Sunana Suwaiba Abdullahi.
Na'am, daga jiya an ga faifan bidiyo da ya nuna yadda jami'an tsaro suka tarwatsa mutane ba da tare da la'akari da kina riƙe da jariri ba. Ko me za ki ce dangane da wannan abin da ya faru?
Gaskiya idan aka ce da la'akari ba da sanin su ba ne suka wargaza wannan taro, sun faɗa ra'ayin su ne kawai. Saboda lokacin da abin ya faru, mun zo Eagle Square, muna zaune, na zauna na cire yarinya ta a cikin wannan abin da na ɗauke ta. Sai akwai wata ana kiranta Sarah Ibrahim, wata comrade ne, sai ta ja min zip akan na cire yarinyan na bata nono. Sai wasu matan police suna nuna mu wai ga mu nan, sai muka ce musu eh, mun zo zanga-zanga ne na lumana. To a lokacin da na cire, ake cire min yarinya, sai suka jefo tear gas. She Sarah Ibrahim ta ɗauki yarinya, sai ta tafi ta same su, ta ce, "Yaya kuna ganin yarinya za ku jefa tear gas?" She suka ce wai she's under arrest. Sai ta ce, "Arrest?" Sai wani ɗan sanda ya ɗauki bindiga, sai yana saka ma yarinya ta. Lokacin ne kuma sai na yi ihu, sai na kai mai hari, na ce, "Idan za ka kashe min ya, ka kashe tare da ni." Sai ya ce zai ci ubana. Sai na ce, "Kar ka ƙara zagin ubana, ba ubana ba, sai dai ubanka," saboda mun fito zanga-zanga ne na lumana. Sai suka ɗauke ni suka tafi da ni ofis ɗin IG. Da suka tafi da ni ofis ɗin IG, IG da jaririyar. Kamun ma su kai ni ofis ɗin, sai suka ce wai yarinyar nan ƙila ma ba ni na haife ta ba, na sato ta ne. Suka ce wai sai na bata nono. A lokacin da ne kamar dai ba zan bata ba, sai na ɗauka nono na bata. Da ta sha, suka kai ni ofis ɗin IG. IG ya tambaye ni menene yasa na fito zanga-zanga da yarinya na. Nace rashin tsaro a ƙasar nan, kuma ni 'yar Najeriya ne, yarinya ma 'yar Najeriya ne, shi yasa na fito. Yawancinmu mata muna zaune a gidajenmu, duk namijin da yake ciyar da gidansa yanzu abin ya fi ƙarfinsa, tura ta kai bango, ya kai matsayin yanzu mata su suke riƙe gidan aure saboda matsalan yunwa, 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta. Shi yasa na fito na zo na yi zanga-zanga. In an kashe ni, na tabbata akwai bayana, akwai 'ya'ya da na bari kuma da su taso. Kuma dama idan kana so ƙasanka ta yi kyau, sai ka cire tsoro tukunna ka fito ka gyara ƙasanka. Mu mun fito da shirinmu ne, do or die. Assalamu alaikum.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kun dai ji daga bakin wannan uwa wacce ta fito zanga-zangar lumana a nan birnin tarayya Abuja, ganin cewa ƙasar na cikin wani yanayi, ana tsadar rayuwa, rashin tsaro ya yi kamari da dai sauransu. Za mu sada ku da wasu da ke wannan guri, su ma su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke ganin wannan zanga-zangar tasu za ta jawo ra'ayin gwamnati ta yi abin da ya dace, musamman tun da a cikin bukatu biyar da suke nema, a dawo da tallafin man fetur, a dawo da tallafin wutar lantarki, A kawo sauƙin hauhawar farashin kayayyaki, wanda a yanzu na abinci ya kai kaso 40 da wasu ɗigo a kai. Za ka fara da gabatar da suna.
Sunana Yahaya Umar daga Katsina, Funtuwa Local Government.
Na me ya fito da kai yau? A kasancewa yau ce rana ta biyu na
Gaskiya na fito ne nan domin na wakilci mutanen ƙauyukanmu da karkarata saboda matsalolin da suke damu mu da iyayenmu da kakanninmu. Mu mutanen ƙauye ne, gona shine abin da muka gada da noma. Amma yanzu saboda matsalar rashin tsaro, gwamnati ta kasa ba mu tsaro, ana kashe mu, ana kashe 'ya'yanmu, ana kwasan matanmu, ana tafiya da su daji. Wannan abu ya yi mana yawa, mun rasa yadda za mu yi. Mun yi kuka, mun yi kira, mun yi kira, gwamnati ba ta jin kiran mu. Shi yasa muka zo nan mu tsaya domin mu 'yan Najeriya ne. Mun zaɓi Tinubu da hannunmu da ƙuri'anmu, kuma yake kan mulki, kuma aiki ne yake yi mana. Saboda haka muna kiran shi akan ya cika mana alƙawarin da ya ɗauka na kan cewa zai kare rayukanmu da dukiyoyinmu da kuma zai ba mu ayyukan yi a ƙasarmu Najeriya. Amma wannan alƙawarin har yanzu ya kasa cimma wannan alƙawarin nashi. Haka muka ta haƙuri lokacin gwamnatin baya, a ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, har gwamnati ta ƙare ba mu samu wannan abun biyan buƙatar mu ba. Shi yasa muka zo wajen nan muka tsaya muna kira wa gwamnati da babban murya akan ta amsa koken mu. Matsalar mu shine tsaro, yunwa ta yi yawa, sannan babu ayyukan yi a matasa. Mu yanzu muna wannan rayuwar ciki, muna cikin wannan halin, ba mu san 'ya'yan da za mu haifa ba yaya za su taso. Shi yasa muka fito domin nema masu cikakken 'yanci domin su samu rayuwa mai sauƙi.
Na'am, ganin cewa gwamnati ta turo jami'an tsaro sun ma yi ƙawanya a dandalin Eagle Square a jiya, wasu wurare ma da aka yi zanga-zanga an samu wannan ƙawanyan da suka yi ta harba barkonon tsohuwa. Shin kun daddara, za ku daddara idan aka ci gaba da ɗaukar wannan?
Mu wannan tear gas da gwamnati take harbawa mu ba zai tsorata mu ba, saboda 'yan bandits sun riga sun gama tsorata mu a gidajen iyayenmu. Muna kwance muna bacci za mu ji harbin bindigar su, mu fito mu shiga daji da gudu, a kashe wasu, mu dawo mu zo mu zana da yan uwanmu. To wanda bandits suka saba mana wannan abin, ya za tear gas ya tsorata mu? Mun riga mun fito ne, yancin mu muke nema, mu 'yan Najeriya ne. Saboda haka yanzu abin zai zama biyu: bandit na mana barazana, tsadar rayuwa na mana barazana, sannan gwamnatin da ke mulkan mu tana mana barazana.
To takamaimai me saƙonka ga shugaban ƙasa a daidai wannan?
Sako na ga shugaban ƙasa shine, idan yana jina da babban murya, abin da ya kamata ya yi shine, bayan ƙasar mu ƙasa ce tamu wadda iyayenmu suka haife mu, ba mu da wata ƙasa. Kamar yadda shi ya fita China, yanzu mu ba za mu iya fita ba, a nan Najeriya muke. Saboda haka ya dawo da tallafin mai saboda mu samu sauƙin rayuwa, sannan ya zuba tsaro, saboda wayancan mutane suka takura iyayenmu suka takura mana, ba aljanu ba ne, mutane ne, an san su. Idan har gaskiya ne ake, a ɗauki ƙwarin mataki a kansu, mu yi baccin mu cikin lumana. Mu ba mu damu gwamnati ta ɗauki ₦5, naira wani tallafi na kuɗi ta ba mu, ba masu muna da sana'a mu da muka gada iyaye da kakanni. A ba mu tsaro, a ba mu kulawa, shine abin da muke buƙata mu yi rayuwar mu.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuke ganin wannan sako da aka rubuta akan takarda, ya nuna cewa a kori duk waɗanda alƙalai ne da suke cikin cin hanci da rashawa dumu-dumu. Wani saƙon ma gashi a nan, a kawo ƙarshen mulkin kama karya za a ce ko kenan. Gashi ranakun fushin al'umma ne na Najeriya, kuma fushi kuma a daidai wannan lokaci dai muna ganin cewa duk da an tarwatsa mutane da dama a wurare da dama a sassan Najeriya, an sa dokar hana fita a wasu wuraren ma, mutane dai sun ce za su fita saboda yanayin da ake ciki. Ga wani sako kuma wanda ya ce lauyoyi ya kamata su suke kare tsarin mulkin demokradiyya, kuma a kawo ƙarshen mulkin da ke kawo matsaloli a ƙasar. Do you want to talk? Your name?
My name is Friday. Bro, this country, e don red. No be everybody even fit afford this biscuit wey I dey chop now. I'd say many people now dey look for this biscuit like abi ma dey chop. Please and please, Tinubu. Oh, let me just address you well. President Tinubu, please hear the cry of the masses. Things are not working. Things are not working. The fuel price is going higher every day. Food price is going higher every day. There is no price control. We want let there be price control in this country. Let the masses be able to afford what they can eat. To buy food in the market is problem. Mudu of garri now is a senior man. You cannot afford to buy mudu of garri. Ordinary garri. Talk more of yam. I don't know when last I ate yam. Many of us here are dying because of hunger. We cannot continue dying in silence.
Please and please, let you hear our cry and stick to our own demand.
Na'am, kun dai ji daga bakin wani ɗan Najeriya kenan, yana ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya saurari koken al'umma a kawo ƙarshen yunwa, talauci, rashin tsaro da dai abubuwan da suka yi katutu. Yadda kuke gani a bayana dai, masu zanga-zangar ne suke ci gaba da taruwa baya ga 'yan jarida domin a kawo rahotannin yadda abubuwa ke tafe. Jami'an tsaro suna ta barazana ga waɗanda suka fito zanga-zanga, amma wannan bai sa mutane sun koma gidajensu ba, ganin irin matsin da ake ciki a ƙasar, tattalin arziki, kullum ana cikin matsi, tashin farashin kayayyakin abinci na masarufi, gidaje ba iya cin abinci ma sau ɗaya a rana. Za mu ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke wakana a wannan filin wasan MKO da ke birnin tarayya Abuja, inda za mu ci gaba da sada ku da waɗanda suka fito zanga-zangar lumana, sai dai idan jami'an tsaro suka sauya shi zuwa wani abu, sun ce su zanga-zangar lumana suka fito. A daidai wannan lokaci za mu dasa aya, nan gaba kaɗan za mu sake sada ku da waɗanda suke wannan dandali domin ku ji daga bakinsu. Salamu alaikum.